Dukkan yabo da dukkan godiya da dukkan kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu duniya da lahira. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwana masu girma, ba ku yan uwana masu daraja da karamci, wannan ita ce hutubar mu ta biyar kuma ta ƙarshe dangane da hutubobin da muka yi musu take da fa'ida da alherin addu'a ga al'ummar musulmi. Mun yi bayanai daidai gwargwado a hudubobi guda huɗu da suka gabata, wanda in kana buƙatar jin cikakken abin da muka bayyana, labudda sai ka nemi waɗancan hudubobi sannan ka haɗa da ta yau, shine zai baka cikakken abin da muke so mu nuna wa kanmu, mu kuma nusar da junanmu akan wannan matsala mai matuƙar muhimmanci, musamman a waɗannan lokuta da muke ciki, yadda take da fa'ida a cikin al'ummarmu. Yau za mu tattauna akan gaɓoɓi guda uku ne kawai a tattakaice. Gaba ta farko shine suwaye Allah ke amsa addu'arsu. Gaba ta biyu, waɗanne manyan addu'o'i ne suka kamata mutum musulmi ya lizumce su kullun da kullun yana yin su, wanda wannan suna taimakawa wajen yaya matsalar duniya da lahira. Gaba ta uku, suwaye ne ba a amsa addu'o'insu kuma saboda me? Gaba ta ƙarshe insha Allahu ta huɗu shine addu'o'i da za mu yi wa kanmu da kuma wannan ƙasa mai albarka dangane da hali da al'umma take ciki da kuma abin da muke ciki. Allah ya yi mana. Gaba ta farko, kamar yadda muka yi alkawari, suwaye Allah yake amsa addu'o'insu? Akwai ƙawa'id da kuma shurut da muka karanta satin da ya wuce. To idan mutum ya kiyaye su, da izinin Allah, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa addu'ar shi. Irin su mutum ya kira Allah, kar ya kira wani, ma'ana ya zama cikakken mai tauhidi, kada ya zama mushriki ko ɗan bid'a idan yana so Allah ya amsa addu'ar shi. Irin su bayani dangane da cin halal lokacin da mutum ke rayuwa, kar ya rayu da abin da yake haramu. Idan yana rayuwa da halal, to yana daga cikin abin da idan ya kula da shi, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa addu'ar shi. Yana daga ciki shine kula da wasu ƙa'idoji na roƙon Allah da ambaton Allah, kada ka yi wasu abubuwa da suka saba wa Allah wanda za su hana Allah ya amsa addu'arka ko buƙatarka a cikin halin da kake ciki. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka ambata sati da ya gabata. Wani babban malami ana ce masa al-Imamul Jazri, a cikin littafinsa mai suna Iddatul Hisnul Hasin yake faɗa cewa wato mutumin da ya shiga tsananin buƙata da kuma mutumin da aka zalunta, kai tsaye wannan mutumin da aka zalunta ɗin fajiri ne ko kafiri ne, ba ma mutumin arziki ba ne ba, matuƙar zaluntarsa aka yi, da kuma addu'ar wato uba akan ɗa, da kuma addu'ar shugaba, musamman ya zama adalin shugaba wanda yake wa al'ummarsa adalci cikin jagorancinsu, da kuma mutumin arziki wanda kowa ya shaide shi cewa wane mutumin kirki ne, da kuma addu'ar ɗa ga wanda yake biyayya ga iyayensa ya yi addu'a ga iyayen nasa, da addu'ar matafiyi, da addu'ar mai azumi wanda ya zo shan ruwa, da kuma addu'ar musulmi wanda ya yi wa ɗan uwansa musulmi bai san ma ya masa addu'a ba, da kuma mutumin da ya roƙi Allah wanda a cikin roƙon Allah nan bai sa wani zalunci ko yanke zumunci a cikinsa ba, ko kuma ya gaggawa ya ce na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, ba amsa mun ba. Al'imamul Jazari ya ce gaba ɗaya waɗannan mutum 10 kaf ɗinsu idan suka yi addu'a Allah yana karɓa musu. Allah ka samu daga cikin waɗannan mutane. Ya ce amma shi mutumin da ya shiga tsananin buƙata, Suratun Namli ne ta ba mu shaida akan haka, da Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa ke amsa addu'ar wanda ya shiga tsananin buƙata? Ba wanda yake amsawa sai Allah. Ita ce amsar, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, yake yaya matsala da damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma yake sanya kuma yau a doron ƙasa. Sannan ya tabbata a hadisi na waɗannan mutane guda uku waɗanda suka tafi Wani gari, sun zo dawowa ruwa ya sauko, suka higa kogon dutse, dutsen ya danne su. Daga ciki ya nuna tunda sun higa tsananin buƙata, suka yi tawassuli ga Allah da ayyukansu masu kyau, suka roki Allah, Allah ya yaye musu, ya cire wannan dutse, suka fita ga baki ɗaya. Wannan shi ma yana daga cikin dalili akan haka. Wannan hadisi kuma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Shi ko addu'ar wanda aka zalunta ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatu da'awatin la shakka fi ijabatiha. Addu'o'i guda uku babu shakka Allah zai amsa su. Mutum na farko, manzo Allah ya ce da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta. Jama'a, an zalunce mu a ƙasar nan ko ba a zalunce mu ba? Idan muka yi addu'a bakarariya akan mutanen nan, Allah zai kama su ko ba zai kama su ba? Wallahi zai kama su, saboda sun zalunci bayin Allah, sun tauye musu haƙƙoƙi, sun bari ana karkashe su, sun ƙi su kula da rayuwarsu da tsarinsu da duk abin da musulunci ko kuma tsari na shugabanci ya ɗora, ko da ma ba dokar Allah ba, cewa su kula musu da waɗannan abubuwa. Saboda haka duk wanda ka zalunta, kai shugaban ƙasa ne kai, ko ɗan majalisa ne kai, ko gwamna ne kai, ko ma wane ne kai, ka zalunci wanda suke ƙarƙashinka, wallahi in suka ɗaga hannu suka ce Allah an zalunce mu, Allah ka amsa mana, ka kuma rama mana, ka kwata mana haƙƙinmu. A cikin ruwaya ingantacciya manzon Allah ya ce Allah zai ce bi izzati wa jalali, na rantse da izzata da buwayata, la'ansurannaka walau ba'da hini, wallahi sai na kwato ma haƙƙinka ko da ba a yanzu yanzu ba. Da haka addu'ar wanda aka zalunta, addu'ar wanda aka cuta, addu'ar wanda aka tauye masa haƙƙi, aka hana shi sakat a ƙasa, wallahi tallahi karɓaɓɓiya ce a gurin Allah. Saboda haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Al'amuran da suke faruwa a ƙasa da al'amuran da suke faruwa a garuruwanmu da al'amuran da suke faruwa na rashin kula da tsarin shugabanci na adalci, wallahi tallahi Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Ana kashe mutane ba gaira babu dalili, a ɗauki mataki an ƙi a ɗauka. Wasu ma da aka kwashe mutanensu suna yunƙurin su karɓo su, gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin taka musu burki. Su ba su je suka karɓo musu 'yan uwansu ba, su kuma suna shirin su karɓo, amma ana nema a hana su sakat, a hana su rawar hantsi, in ji Bahaushe. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Ka duba asibitocinmu, babu magunguna, babu kuma tsari na yadda talaka zai samu sauƙi. Har kullum idan talaka ya kai mara lafiyansa asibiti, kuka yake yi, raki yake yi, ihu yake yi, da irin halin da zai shiga ciki na yadda zai samar da kuɗin da zai bayar domin a kula masa da mara lafiya. Ana iya zuwa da mace za a yi mata operation, jama'a, duka likitoci sun tabbatar da cewa in ba a yi operation ɗin ba tana iya rasa rayuwarta, amma wallahi ana iya zuwa da ita a bar asibitin ba a yi mata operation ɗin ba saboda halin da ƙasar take ciki. Su waɗanda suka kai mara lafiyan ba su da halin da za su biya, ita kuma babu yadda za a yi mata aiki sai an biya. Don haka ana iya ɗaukar ta a kai ta wani guri ko a tafi da ita, ba a san Allah yadda Allah zai da ita ba. A ƙasar nan ake wannan abu. Sati 2 da suka wuce, ƙasar Burtaniya, Ingila, ta yi wa likitocin Najeriya, qualified doctors, likitoci wanda sun gama, mutum 266, ta musu rijistar zama a ƙasar ta su yi aiki. Saboda yadda ƙasar ta ƙi ta ba wa duk wani wanda ya kamata ta ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata don ya sake ya yi aikin da ya dace a ƙasarsa. A daidai lokacin da muke talaucin ma'aikatan lafiya, muke talaucin marasa wato tsari na al'amuran yadda za a gudanar da ƙasa, a lokacin kuma ɗan waɗanda muke da su ɗin suke yoyewa, suke tafiya wata ƙasa su ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Ƙasar tana gani, shugabannin suna gani, ba wani mataki da suka iya ɗauka. Amma a hakan so suke idan kun zo irin nan ku ce Allah ya musu albarka, saboda su sun muku aikin albarka, saboda sun muku aikin albarka. Kana ga wai ana cikin harkar tsaro a ƙasar nan, abu yana ƙara damewa laila nahar, amma wai ana sayan motoci na kula da tsaro ana ba wasu ƙasashen waje wajen su tallafa musu wajen kare tsaron ƙasarsu. Wannan ƙarya, wannan ƙarya da me tai kama jama'a?
Wannan wace irin ƙarya ne? Wannan irin yaudara ne? Abin da ka gagara, Bahaushe ya ce wai idan kura tana maganin zawo, to ya kamata ta yi wa kanta kafin ta yi wa wani. Wannan irin abu ne wannan? Ba kwa jin kunya? Ba kwa jin kunya? Ba ku san kuna hulɗa da masu ilimi ba a cikin ƙasar? Akwai waɗanda suke leƙe-leƙe suna ganin duk abin da kuke. Kunyar waɗannan ba ta kama ku? Kunya, ko baka ji kunyar Allah ba, bai kamata ka ji kunyar wanda kake tare da su ba? Ka ɗauki motoci wai na tsaro, wai an saya su na kusan biliyan kaza, wai an kai wa waccan ƙasar wai ta kare tsaro, saboda ka gama da naka, saboda ka gama da naka. Wannan yana daga cikin bala'in da al'ummar ƙasar nan take ciki. Kuma yanzu suna nan, ba damuwarsu abin da kuke ciki ba, damuwarsu ya za a yi kuma su ƙara karɓar ƙuri'arku. Duk wani bayani yanzu idan ba na ƙuri'a ba, ba sa fahimtarsa. Duk wani magana in ba ta zaɓe ba, ba sa gane ta. Ba su san me ake ciki ba in ba harkar zaɓe ba, ita ce kaɗai a gabansu. Wannan wani irin bala'i ne jama'a? Wani irin tsari ne wannan? Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku ji dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar wanda ka zalunta karɓaɓɓiya ce. Kuma wannan magana akan ɗaiɗaikunmu da kuma dunkulallunmu take aiki, wallahi, akan shugabanninmu da kuma talakawanmu. Wallahi kai ma da kake jin wannan maganar, idan ka san akwai wani zalunci tsakaninka da wani, wallahi ka sani idan ya maka mummunar addu'a, wallahi ba za ka gama lafiya ba, ba za ka gama lafiya ba. Yasa wani abin da kake ga yake faruwa da wasu, ba su sani ba, wasu suka taɓo suka gaya wa Allah. Yasa lamarin su ya rikirkice, suka rasa samun saiti a rayuwarsu, saboda sun taɓa wasu bayin Allah, su kuma sun kai ƙararsu gurin Allah. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san akwai wani zalunci tsakaninsa da ɗan uwansa, to yi ƙoƙari ya warware ta tun daga nan, tun daga nan ya warware wannan zalunci, kar ya yadda a je lahira. Dan duk bala'in da zai same ka akan ka zalunci dan uwanka a nan duniya, kai a lahira konfiyato abin da zai faru da kai a lahira. Saboda haka halin da ƙasar nan ke ciki jama'a, da al'amuran da suke yanzu, ku duba, wai yanzu waya da zaka buga kana business, ko za ka yi zumunci, ko za ka gaida yan uwa a ƙauye, ko za ka yi kaza, yanzu an yi approving ɗinta, za ka dinga biyan ₦40 a kowane minti ɗaya. An buga mata stamp. Allah ya saka wa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami da alheri, domin duk mutumin da ya abin arziki yana da kyau ka yaba mishi. In ma kana da wasu matsaloli da shi tsakaninka da shi ko tsakaninsa da al'umma akan wasu abubuwa, to in yi abin alheri kuma yana da kyau ka jinjina mishi. Wannan bawan Allah ya je ya samu har shugaban kasa akan cewa wannan abin a halin da ƙasar nan take ciki bai kamata a approving nashi ba, bai kamata ba. Amma aka samu wata munafukar minista ta je ta zauna da shugaban kasa, ta yi convincing nasa akan wannan, har ya rantaba abin hannu. Yanzu shaura a aiwatar muku duk minti ɗaya ₦40, saboda hi mai gaskiya ne. Amin. Saboda hi mai gaskiya ne. Wannan wani irin abu ne jama'a? Mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. A kullum kiran da muke shine a samar da hanyar sassautawa bayan Allah, a ƙirƙiro hanyoyi da za a kawo wa mutane su san ana tausaya musu, ana sauƙaƙa musu. Amma komai ka taɓa, ƙara banka masa kuɗi ake, ƙara wato ingiza shi ake zuwa gaba don ya zama matsala akan talaka. To wa da'awatul mazlumi, Annabi Muhammad ya ce da addu'ar wanda aka zalunta. Allah ka kiyaye mu da zalunci, ƙaramin sa ko babban sa. Sannan manzon Allah ya ce da addu'ar wanda yake halin tafiya, da addu'ar uba akan ɗan shi, dukkaninsu waɗannan karɓaɓɓu ne. Ya zo a ruwaya ta Imamu Ahmad daga hadisin Ukubatu ɗan Amir, Allah ya haɗa mu da Ukubatu ɗan Amir a Jannatul Firdausi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalasatun tustajabu da'awatuhum, mutum uku ana karɓar addu'arsu. Na farko alwalidu, uba, wal musafir, da matafi, wal mazlum, da kuma wanda aka zalunta. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Abbas da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'azu dan Jabal zuwa ƙasar Yaman, sai yake ce masa ittaqi da'awatal mazlum, duk abin da za ka yi tsakaninka da mutanen nan, to ka tsoraci ka zalunci wani ya maka bakarariyar addu'a. Sai ce fa inna laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin babu wani hijabi tsakaninta da Ubangiji subhanahu wata'ala. Sa'an nan ya ku bayin Allah, idan har wannan ya tabbata kamar yadda muka ji, to dan me yasa kuma ba a karɓa addu'o'in mutane? Mutane su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, Ba za a karɓa musu ba. Ya tabbata daga wani daga cikin babban malamai, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ana ce masa Ibrahim ibnu Adham. Ya shiga wani gari daga cikin garuruwan musulunci. Da ya shiga wannan gari, mutanen Basra sai suka taru gabansa suka ce, "Ya Sheikh, muna da tambaya, meye dalilin da yasa idan mun yi addu'a ba a karɓa?" Sai wannan malami ya ce, "Zukatanku sun mutu ne akan abubuwa guda 10. Abubuwa guda 10 zukatanku suka ƙeƙashe a kansu, wannan yasa idan kun yi addu'a ba za a karɓa ba." Da ni da kai sai mu kasa kunne mu ji waɗannan abubuwa. Ashe kenan yayin da duk muka karanto waɗancan abubuwa, to kana da buƙatar kuma kula da waɗannan abubuwan in kana so idan kai addu'ar kuma Allah ya karɓe ta. Allah ya kiyaye mu da ni da ku gaba ɗaya. Sai ce abu na farko dai, kun yi da'awar sanin Allah, kun ce kun san Allah, kuna bautar Allah, amma ba ku kula da haƙƙin Allah ba. Wallahi duk wanda yake tauye haƙƙin Allah daga cikin haƙƙoƙin da ya ɗora maka, wallahi ka sani ba zai karɓi addu'ar ka ba. Ai ko sarki da kake saba mishi, baka da ikon ka je ka roƙi sarki ya baka abin da kake buƙata a hannun shi. Duk wani kuma ɗan adam da kake mu'amala da shi, kullum aikin ka shine ya saka ka kaki, ya ce ma kayi kaki, ya saka ka kaki, kuma ka ce kana buƙatar abin hannun shi, ba za ka samu. Wannan mu'amalar ka da ɗan adam kenan, ballantana mu'amalar ka da Allah. Yace sannan wa za'amtum hubban nabi, kullum aka buɗu baki sai a ce mu masoya annabi ne, wa taraktum sunnatahu, amma kun watsar da sunnar Manzon Allah. Rayuwarka ba sunna, auren gidanka ba sunna, sunan gidanka ba sunna, sallarka ba sunna, azuminka ba sunna, tufafinka ba su, komai naka ba sunna. Wallahi tallahi ba za ka yi addu'a Allah ya karɓa ba. Yace sannan wa qara'atum qur'ana wa lam ta'malu bihi, kuna ta karanta Qur'ani, ga ku alarammomi manya-manyan gangaram a cikin ku, amma idan ka ɗauki rayuwar mutum ka danganta ta da abin da yake karantawa, ba su da alaka kwata-kwata. Ga dai karatu kan zalla, in yana ma karatu sai kai bacci saboda daɗi, amma daga ka ɗauke shi ka jona shi da ƙur'anin da yake karantawa, ba su da alaƙa ko misƙalin zarratin. Yace dan haka Allah ba zai karɓa addu'ar ku ba. Kun karanta littafin Allah amma kun watsi da shi. Sannan kun cinye ni'imomin Ubangijinku, ka ci shinkafa, ka ci doya da kwai, ka ci nama, ka ci duk abin da Allah ya muku na ni'ima kun ci, kun ɗinka, kun saka, kun hau, kun juya, kun gina, kun shiga, amma ku buɗu baki ku gode wa Allah, kullum kuka kuke wa ƴan uwanku. Ana taɓa ka ce babu, baka gode wa Allah ba. Ana zuwa gurinka da buƙata, kai ta karanto wa mutane matsaloli, kuma waɗanda suka zo maka da wannan buƙata suna ganin ka cikin wadata, amma kai kuma kana dangantawa kanka talauci da kuncin rayuwa. Ƙarya kake, baka gode wa Allah ba, ba za ka yi addu'a Allah ya karɓa ba. Sannan kun yi da'awar ku maƙiya shaiɗan ne. Kullum aka ce shaiɗan sai ku ce Allah ya la'anci shaiɗan, Allah ya higa tsakaninmu da shi, amma kuma duk ayyukanku suna da alaƙa da abubuwan da shaiɗan ya yi wa staff. Akwai mazinata, akwai 'yan luwaɗi, akwai maƙaryata, akwai maha'inta, akwai mazambata. Babu nau'in zunubin da al'ummar mu ba ta aikatawa, amma fa kana kira mata shaiɗan za ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma fa ba abin da shaiɗan din yayi wa staff wanda ba su zakke mishi kuma suka zama gogaggu a kai ba. Don haka ba za ka karɓi addu'ar ku ba. Sannan ya ce wa qultum innal jannata haqqun, daga an tambaye ku shin aljanna gaskiya ne, za ku ce tabbas, amma walam ta'amalu li ajliha, ba ku yi aiki don shigarta ba. Ayyukan ku galibin su ba ayyukan shiga aljanna ba ne, ayyukan shiga wuta ne. Allah ya tsare da ni da ku baki ɗaya. Sannan wa da'autum wa qultum inna nara haqqun, kun ce wuta gaskiya ne, amma ba ku yi aiki don tsirace mata da guje mata ba. Yace wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kawo muku matsala. Sannan kun faɗa cewa lallai mutuwa gaskiya ne, mutuwa ta faru da naka da ƴan uwanka, amma daga an ga rayuwarka ba a ganin tattali da tanadin mutuwa tattare da kai. Sannan kun shagaltu da aibobin wasu, kun manta da naku aibobin. Duk wanda ya miƙe zai yi magana, in ya fara faɗin matsalolin mutane, kai ka ce duk duniyan nan shi kaɗai ne wankake, babu mutumin arziki sai shi. Ya manta da nasa aibukan da matsalolin waɗanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu, Allah ne kaɗai ya san yawansu. Saboda haka wallahi ba aibin wani ba, Ka dinga tuna aibinka kai, matsalar ka kai, domin matsalar ka ita ce abin da za a tambaye ka, ba matsalar wane ba. Saboda haka yayin da kai wa mutane nasiha guda ɗaya, to kai wa kanka 10 ko 100. Yayin da ka ja hankalin wane akan ya gyara sau ɗaya, to ka ja hankalin kanka da kanka akan ka gyara sau 100 ko sau 1000. To wannan shine ka zama mutumin arziki, tabbas kai mutumin Allah ne. Amma kullum ka zauna a temple, kullum ka zauna a kujera, kullum ka zauna a guri kaza, aibukan mutane kake aibantawa, amma duk matsalolinka kai ba ma ka tuno su, ba kama yadda kana da matsala ba. Wallahi ba za ka yi addu'a Allah ya karɓa ba, ba za ka yi addu'a Allah ya karɓa ba. Saboda haka ƴan uwa, wannan abubuwa ne guda 10 da Ibrahimu ɗan Adham ya gaya mutanen Basra cewa in suna so Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar su, wallahi sai sun kula da waɗannan abubuwa. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu girma, a gurguje, waɗanne irin addu'o'i ne mutum musulmi ya kamata ya kiyaye su domin ya ga cewa ya samu biyan buƙata a gurin Allah? Daga ciki dai akwai addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Wannan addu'ar, jama'a, wallahi mutane su daina raina ta. Addu'a ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi akan kafirai da hi da sahabbansa, kuma Allah ya ba su nasara. Na rantse muku da Allah, idan kuka lizumci hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi duk mugayen ƙasar nan, wallahi sai Allah ya maganin su da izinin Allah. Ɗayan biyu, ko dai Allah ya wance kalar da kujerunsu ya kawo mutanen arziki ya zo ya ɗora, ko kuma Allah ya bi su kamar shantos, duk a fesa musu shantos daga Allah gaba ɗaya su mutu. Wallahi Allah ba abun wasa bane. Ai zamanin Abacha an yi irin waɗannan addu'o'in. In ba tsoro ba a ƙara yin su mana. In ba tsoro ba a ƙara yin irin su mana. A yi ta addu'a duk mugu. Kuma wallahi ka sani, kai da kake cewa duk mugu, in kai ma kana cikin muga, har da kai za a tafi wallahi. Wallahi tallahi har da kai, har da kai wallahi. Don haka duk mugu, Allah maɗaukakin sarki ka girbe mana shi, ka kawo mana mutanen arziki ka dasa mana. Kun yadda mi ta wannan addu'ar? Ya Allah, duk azzalumi a ƙasar nan wanda da shi ake haɗa kai ake zaluntar bayan Allah, ƙaraminsa ko babbansa, ya Allah, idan da rabo a gurinsa na shiriya, Allah ka shirye shi. In babu rabo, ya Allah, muna kamun kafa da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka girbe su, Allah ka sauke su gaba ɗaya. Kuma girbin Allah in ka tashi kai irin wanda ya cancanta da buwayarka. In ma dai ka girbe su daga kujerun ka ɗora wasu, in ma ka girbe su har lahira, ya Allah. Duk wanda kake buƙata kaga ya dace da mu, ya Allah, wanda zai zama mana alheri, Allah kai mana wannan. Amma al'amarin ƙasar jama'a ya wuce yanzu dai, baka da la haula laka wala quwwata illa billahi, baka da wata dabara, baka da wani tsumi. Yanzu shekaran jiya nake ji cikin Katsina, jama'a, cikin Katsina 'yan ta'addan nan da rana suke shiga cikin jihar Katsina da rana. Akwai wani custom, ina magana da shi jiya ko shekaran jiya, ya ce wallahi akwai lokaci yana aiki a Katsina ne, ya ce akwai lokacin da wasu sojoji suka zo suka yi musu, sun wuce ta bakin ofis suna ɗaga musu hannu, da ke akwai abota da alaka tsakanin jami'an tsaro da jami'an kaza, za ka ga suna da ɗan alaka da zumunci da junansu. Sun wuce suna musu bye bye, suna cewa bari su fita operation. Ya ce wallahi sun matallahi bai wuce awa 2 ba sai ga mutanen nan an dawo da su a mota, duk an kashe su gaba ɗaya. Bai wuce awa 2 ba suna wane ya lafiya, wane to bari mu fita, Allah ya ba mu sa'a, to Allah ya kiyaye. Awa 2 da wucewarsu, wallahi ya ce sai ga da su an sharɓo gawawwakin su a boot, jini yana ɗiga, an zo an wuce da su, za a wuce da su barik, an kashe su. Ta ya za a yi Allah ya bar wannan abu? Ta ya za a yi Allah ya bar wannan abu? Dan ba nawa aka kashe ba, dan ba naka aka kashe ba, shi yasa ba ma jin abin yana damun mu, shi yasa abin ba mu ɗauke shi da zafi ba, shi yasa abin muke ganin ba matsala ba ce. Wannan fa shine halin da ƙasar mu take ciki jama'a. Kisa ko ta ina, kisa ko ta ina, ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da nutsuwa.
Ba ka da zaman lafiya, duk abin da kake ciki ba ka da garanti. Za ka yi tafiya, iyalai suna cewa to Allah ya sa ka dawo. To yanzu wata matsala kuma, jirgin da ake su shugabannin suke gadara, wanda wallahi muna dab da addu'a Allah ka riƙe tayun jiragen nan gaba ɗaya. Wallahi za mu yi addu'a akan haka. Jiya wani yana faɗa min, yake ce mini da zai tafi Abuja da jirgi, ya ce wallahi yana ji yana gani ya kama hanya da mota. Ya ce dalili shine kuɗin jirgi ₦150,000 daga Gombe zuwa Abuja. Haka aka gaya mishi, aka ce in ba zai biya bai bari. Kuma a hakan ma baka da garanti, za a iya cewa an sa jirgin yanzu yanzu kuma an canja flight. Don haka in kana da ajandar shiga Abuja yau ka gudanar da wasu harkoki, ta wargaje. Ma'ana yanzu motocin sun gagara, jirgin ma yana nema ya gagara, kuɗin ma muguntar ba ma talaka ba, kuɗin ma. To za mu taya ku da addu'a Allah ya ƙara riƙe kafafun jiragen nan, fuka-fukan nan, ya Allah ka riƙe su kar su dinga tashi. Domin wallahi jama'a, matuƙar jirage ba su yi burki ba, babu ranar da mutanen za su tsaya su gyara abin da ya shafi tsaron hanyoyin ƙasar nan, wallahi tallahi. Saboda ku kullum kuna bin mota ana kashe ku, su kuma fir sun sauka, fir sun koma. To muna dab da yin addu'a Allah ya riƙe kafafun jiragen. Muna dab da, ba mu yi ba tukunna, wannan fulashi ne muke, na rantsi da Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa ya shiga taitayinsa ya kuma gyara alaƙarsa da ubangijinsa. Muna addu'a Allah ka saita mana wannan ƙasa ya Allah. Jama'a za mu yi addu'o'i, kowa ya daga hannunsa, bukatun mu na alheri duka Allah ya biya mana. Ya Allah muna tawassuli gare ka da sunayenka masu tsarki ya Allah, da siffofinka masu daraja ya Allah. Ya Allah wallahi ba za mu iya ba in ba kai ka iyar mana ba, Allah ka iyar mana. Allah wannan abin sun fi ƙarfin kowa, tun daga shugabanninmu har talakawanmu, tun daga jami'an tsaronmu har sibiliyan ɗinmu. Allah wannan abin ya fi ƙarfinmu sai kai. Allah mun kawo kukanmu zuwa gare ka, Allah ka iyar mana wannan al'amari ya Allah. Allah muna roƙonka ka tausaya wa al'ummar musulmi masu sallah, masu azumin nafilfili, masu karatun alƙur'ani, da yara ƙanana ya Allah, da malamai da ɗaliban ilimi. Allah albarkacin waɗannan da kace ba za ka dirkakar da al'umma saboda irinsu ba, Allah maɗaukakin sarki ka tausaya mana a wannan ƙasa ya Allah. Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki ya Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ka sa albarka a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah duk abin da zai saita ƙasar nan ya dawo da mu cikin taitayin mu da alheri, wanda kai ka san haka mu ba mu sani ba. Allah ko menene Allah kai mana hidan ƙasar nan ta koma zaman lafiya. Duk abin alherin da za ka yi mana ƙasar nan ta dawo taitayinta, Allah kai mana wannan ya Allah. Ya Allah ka sa mu gane matsalolinmu kuma ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka azurta mu arziki na halal ya Allah. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya ya Allah. Ya Allah kidnappers da gangin gangin na 'yan ta'adda da waɗanda suka laɓe a jeji suke cutar da al'ummar da bata ji ba bata gani ba, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma dammirhum tadmira, Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin, Allahumma la tughadir minhum ahadan ya rabbal alamin, la tughadir minhum ahadan ya rabbal alamin. Ya Allah 'yan ta'addan cikin uniform waɗanda ga su da uniform amma da su ake irin waɗannan abubuwa, ya Allah ka kunce musu uniform ɗin jikinsu ya Allah. Allah ka sauke su akan kujerunsu ya Allah. Ya Allah miyagun shugabanni azzalumai da bayin Allah ɗaiɗaikunmu a cikin gari da muke taimakawa ta'addanci, ake agazawa 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka ka tsintsince su daga cikin waɗannan mutane ya Allah. Ka tsintsince su daga cikin al'umman nan ya Allah. Ka wanke wannan al'umma da ruwanka daga saman bakwai ya Allah. Ka tsaftace wannan al'umma daga dukkanin datti da ƙazanta ya Allah. Allah muna roƙonka Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu ya Allah. Muna roƙonka ka sa arzikin da duk za mu samu ya zama arzikin halal ya Allah. Duk abin da za ka hana mu Allah ka hana mu abin da dama can bai halatta gare mu ba ya Allah. Abin da duk za ka ba mu Allah ka ba mu na halal ya Allah. Allah ka azurta mu da aljanna da kalimatun shahadati indal maut. Allah ka jikan iyayenmu ka gafarta musu, ka haɗa mu da su a jannatul firdausi, wanda suke da rai Allah ka ƙara musu lafiya da imani, ka sa da mu da su mu gama da wannan duniya lafiya ya Allah. Allah ka shirya da 'ya'yanmu, Allah ka shirya da matasanmu, Allah ka shirya da al'ummarmu wanda suke sabawa Allah ya Allah. Ya Allah, arewacin Najeriya musulmi, Allah ka karfafe su ya Allah. Allah ka agaje su ya Allah. Duk wanda zaka sa ya zama shugaba a wannan ƙasa, Allah ka saka wanda zai tausaya wa musulmi mutanen arewa ya Allah. Ya Allah, ba mu da zaɓi sai naka. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi kowa alheri cikin waɗannan shugabanni ya Allah. Ya Allah, duk 'yan takarar nan ba wani gwaninmu ya Allah, gwaninka shine namu. Allah ka zaɓo mana mai alheri ya Allah. Allah, gwaninka shine namu, Allah ka zaɓo mana alheri ya Allah. Ya Allah, duk wanda zai zo ya zama mu ce gara halin yanzu da halin da muka bari, gara halinsa da halin da muka bari, Allah kar ka haɗa mu da irin wannan shugaba. Allah kar ka haɗa mu da irin wannan shugaba ya Allah. Allah ka tausaya wa bayinka ya Allah. Allah ka ba mu shugabannin kirki ya Allah. Allah ka gyara halayenmu ya Allah. Ya Allah, abubuwan da muka yi wanda ya sa ka jarrabe mu da waɗannan masifu, Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa ya Allah. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا قراءتنا للقرآن. اللهم تقبل منا صلواتنا. اللهم تقبل منا ركوعنا. اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا عباداتنا. اللهم تقبل منا صدقتنا. اللهم تقبل منا أعمالنا للخيرات يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد أولادنا، واهدنا واهد شبابنا، واهدنا واهد شيوخنا، واهدنا واهد فتياتنا، واهدنا واهد أزواجنا، واهدنا واهد أمهاتنا، واهدنا واهد آبائنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة. إنك سميع الدعاء. إنك قريب مجيب الدعوات. إنك قريب مجيب الدعوات. إنك قريب مجيب الدعوات. فاستجب دعاءنا يا حي يا قيوم. فاستجب دعاءنا يا حي يا قيوم. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.